Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi mai taken Daily Words. A wannan darasin za mu riga kawo muku kalamai guda biyu, ko kuma in ce ɗaya zuwa biyu a kowane rana, ta inda za mu riga amfani da su da I, you, he da sauransu. Kasancewa mun san menene ko kuma yadda za mu yi amfani da I am, they are da sauran wasu abubuwan, yanzu za mu riga kawo kalamai waɗanda za mu riga ƙarawa ko kuma waɗanda za mu riƙe domin mu samu muna jujjuyawa da su, ko kuma muna ta yin misali da su, ko kuma za mu riga amfani da su akan waɗannan ababen da muka sani domin mu koyi faɗan yin wani abu, ko kuma wani ne zai yi, kai ne za ka yi da sauransu. Don haka a yau za mu fara ne da kalamai guda biyun nan. Na farko shine daily, na biyu kuma shine word, wadda suke a matsayin taken wannan darasi. Na farko, kalman daily, asalinta day shine asalin kalmar, ma'ana in aka ce day ana nufin kwana ɗaya, ko kuma in ce kwana. Don haka ashe yanzu idan ina so in ce kwana sai in ce day, ko kuma ina so in ce kwana ɗaya sai in ce one day. Sannan one day ɗin nan zan iya ce masa a day, ma'ana zan iya cewa one day ko kuma in ce a day. A taƙaice dai, idan aka ce kwana ɗaya ana nufin awa 24, ma'ana idan na ce a day old baby ina nufin jariri mai kwana ɗaya, ko kuma in ce jariri mai awa 24. Abu na gaba da za mu koya akan day shine idan kana so ka faɗi kwanakai biyu ko kuma fiye da biyu, yadda za ka yi amfani da wannan day ɗin, za ka ƙara s, ma'ana za ka ce days. Ashe idan ina so in ce kwana 2 zan ce 2 days, ma'ana na ƙara s a ƙarshe. Idan ko kwana ɗaya ne za ka ce a day ko kuma one day, babu wannan s a ƙarshe. Haka kuma 3 days, haka 4 days. Abu na gaba kuma shine, kamar yadda muka sani, a 7 days yana daidai da one week, ko kuma in ce sati ɗaya. Sannan kuma kwana 30 yana daidai da wata ɗaya, sai ka ce 30 days. Ashe ko ka ce wata ɗaya ko ka ce 30 days duka dai abu ɗaya ne, ko kuma yawan kwanakin ciki duka ɗaya ne. Amma idan ka ce 30 days ka ce kwana 30, idan kuma ka ce one month ka ce wata ɗaya. Haka kuma 365 and quarter days yana daidai da one year, ko kuma in ce shekara ɗaya. To, kwana 365 da kwata, yaya ne kwatan rana yake, ko kuma in ce kwana ɗaya ya kwatan shi yake? Idan ka sani ka gaya mana cikin comment ƙarƙashin wannan darasi. Abu na gaba shine shi wannan day ɗin har yanzu yana nufin yini kaɗai, ma'ana idan aka ce day and night ana nufin dare da rana. Shi night yana nufin dare, day kuma yana nufin rana. Ashe in ka ce day and night kana nufin dare da rana. Misali, za ka iya cewa kana aiki dare da rana. Idan za ka yi kwatance wa mutum irin haka za ka amfani da day and night. Gashi dai duka dai a cikin kwana ɗaya ne, amma ka ware iya rana a matsayin day, sannan kuma night a matsayin dare. Abu na gaba da za mu duba shine ma'anan word. Idan aka ce word ana nufin kalma. Don haka idan na ce words ina nufin kalamai, ma'ana dalilin ƙarin s ɗin ya sa ya zama kalamai maimakon a ce kalma. Ba s yana nufin kalma ɗaya, idan na kuma sa s ɗin yana nufin kalamai da yawa. Don haka a haɗe idan na ce daily words, abu da nake nufi shine kalaman kullum. Ma'ana taken darasinmu shine kalaman kullum. Idan kana da tsokaci ko tambaya akan wannan darasi ka gaya mana cikin comment ƙarƙashin wannan darasi. Da wannan ne kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu gobe. Mun gode.